نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da sarai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Ta'ala shi masa kube da rahma, da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna don su amma kuma mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje aya ta 37 ko? A yau muna 30 ga watan 8, 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Safar 1446. Zama na bakwai na wannan sura, zama na shidda. Za mu tashi insha Allahu aya ta 38. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin kissa Annabi Adamu alaihi salam tun daga sanda Allah ya samar da shiya da kuma abin da ya faru ta kaddama da mala'iku suka yi takarar baɗa wannan halifanci da zuwa a wannan duniya, da shiɗancin da shiɗan ya nuna na ƙin sujada ga Annabi Adamu alaihi salam, ya ba da hujjarsa wadda an rususa hujja mara ƙarfi mara amfani, da shigar da Annabi Adamu alaihi salam a gidan aljanna, amma an sami doka kada taɓa itacen ɗaya. Shaidan ya gama hi da Allah ya kai, kuma ya ce mai gaskiya ta haida nasiha ya kai masa, har ya faɗa ma abin da Allah ya hana shi. Bayan wannan Annabi Adamu alaihi salam ya tuba ma Allah, kuma Allah ya karɓi tubarsa. Amma duk da wannan Allah ya ce, fa qulna, mun ka ce ya Adam, mun ka ce li Adamu wa Hawwa wa zuriyatihima, da Annabi Adamu da matarsa da zuriyarsu, ihbitu minha, ku bar aljanna, jami'an, baki ɗaya. Shi wannan jami'a kararrahu li adafi alaihi, don ya maimaita waccan magana akan abin da suka aikata, sai sake cewa jami'an. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo min daga ran, fihi idgamin nuni, akwai cikar da nunin an, anna fa in, sai aka gama da in da ma, In sharɗiyya fil ma za'ida, sai zai fa imma. To idan shari'a ta zo daga gare ni, kitabun wa rasulin, littafin Allah da manzansa, faman tabi'a hudaya, wanda ya bi wannan shari'ar da na aiko, fa amana bi, ya imani da ni, wa amila bi da'ati, yayi da aiki da yi min da'a, fala khawfun alaihim, waɗannan duk wanda haka babu tsoro gare a duniyar sa, zai baranta a ba hirgice ba, bai da tsoro ga inda zahina, kuma wala hum yahzanun, bai da bakin ciki ga abin da bari duniya. Dama shi mai imani kamin ya bar duniya Allah ne mai bashara. Nan abin da ka bari Allah ya isa maka, da ka bakin ciki, Allah shi zai isa da suwa. Inda za kana kuma kada ka tsorata, kana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka sa mu cikin masu imani. Fil akhirati bi an yadkhuluhum jannata, baka da tsoro da bakin ciki a aljanna, dan zai shigar da ku aljanna. Allah ka sa mu cikin ta. Allah ya ce:
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana sakayar waɗanda suka yi imani ba tsoro da bakin ciki dan za su koma makomarsu aljanna. To waɗanda suka kafirce ma Allah fa, sai Allah ce: wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce ma Allah, ba su imani da annabin Allah ba da annabawan Allah gaba ɗai, ba su yadda Qur'ani ba, su yadda bautar Allah ba, ba su yadda Allah ba. Wa kadzabu bi ayatina, suka da ayoyin Allah, ay kutubuna, littafanmu. Ulaika ashabun nar, in kana ma'abudan ma'abuta wata su ne waɗannan mutane abakan wuta ne. Hum fiya khalidun, kuma su ciki za su dawama. Masibar shiga wuta ba shiga ba, in an shiga ba hita, ko wanda zai shiga kwana nawa za shi, domin kwanukan duniya ba komi na ba ga kwanukan lahira guda. Ai maki suna abadan, za su zauna cikin wannan wuta a abada, la yafnuna, ba ta da karewa, wala yakhrujuna minha, ba a fita da su. Summa hasasan nida, bayan haka sai Allah ya keɓance kira li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila, li annahum a'lamun nasi zaka lokaci, domin bani Isra'ila wancan lokaci sai kowa ilimi. Sai Allah yana kira gare su da nuna musu ni'imar da Allah ya musu. Allah ya ce:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga bani Isra'ila da nuna musu Allah ya musu goma na arziki na ni'ima. Tunatar da kai aikin da Allah ya ma da ni'imomin da ya ma, in kana da rabo yana sa ka ƙara gode ma Allah. Bani Isra'ila sun samu kansu a cikin bauta a ƙasar Masar ga hannun Fir'auna la'anatullahi alaihi. Yana ƙasƙanta su, yana kisan mazansu, yana barin ɗiyansu mata, domin idan maza na da yawa to za ku ci gaba da ƙarfi, nan gaba za ku zan gagararru. Amma idan kuna da mata, yawan mata ne, abada kuna lambayi. Don haka kawai sai kama kisan bani Isra'ila saboda shawarar da buka ne ya gaya mai cewa cikin bani Isra'ila za a samu wanda zai zama saniyar kariyar mulkinsa. Don haka ya ɗauki wannan shawara a kashe mata, maza a bar mata. To Allah ya tsamar da bani Isra'ila daga wannan ƙangin bauta da haɗarin da ke cikinta. To Allah yana tunatar da su su tuna da wannan ni'ima da ya musu, kuma su ji tsoron Allah. Lallai yadda Allah ya darka kai Fir'auna da wanda an makamanta na da kuma mabiyansa, ba wanda ya gagari Allah ya halaka shi. Allah ya shirya da muwa. Allah ce: ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila. Banu Isra'ila humul asbatul asna ashara, su ne dangi gida 12, Yusuf wa akhwatu, annabi Yusuf da yan uwansa, auladi Yaqub, 'ya'yan annabi Yaqub alaihi salam. Wa Isra'il, shi kalmar Isra'ila wanda ake kira ta huwa Yaqub, shine Yaqub bin Ishaqa, dan annabi Ishaqa, ibn Ibrahim, dan Ibrahim alaihi salam. Wa ma'ana Isra'ilu, abinda ake kira da kalmar Isra'ilu, malla ya ce Abdullahi, bawan Allah, bi Ibraniya, da yaren Ibrananci.
Da'ahum, Allah yana kiransu bi muladafatin da tausaya musu, shi tunatar da su, wa zakirahum, yana tuna su bi ni'imar lahi alaihim, da ni'imar da Allah ya kansu, wa ala abaihim, da kuma da ni'imar da ya uwayensu. Allah ya ce uzkuru, ku tuna ni'imati allati al'amtu alaikum, bani Isra'ila, ku tuna da ni'imata wadda ni ni'imta ku gare ta, ala abaikum, ga iyayenku, min inja'in min fir'auna, mun tsamar da ku daga fir'auna, kuna cikin kaskancin bauta, Allah ya ba ku dama ku fice ku bar birnin Misra, ko kama hanya ga ruwa, Allah ya tsaga ruwa ce ku wuce, kuka shiga ruwa kuka tsallake, kuna kallo, wa falaqil bahari, gulbi ya kece ya ba ku dama ku wuce, maƙiyan ku su ku faɗa. Wa tazalilil gamam, kuma Allah ya muku bani Isra'ila ni'ima, kun taɓa Allah har Allah ya saka ku cikin ɗemuwa, cikin wannan ɗemuwar kuma haka duk da haka nan Allah ya ƙara muku ni'ima, ya biyo da inuwar giragizai suna biya gare ku, ka ku sha zahin rana. Wa gaida zalika, da wani wannan, bi an tashkuruha bi da'ati, ku gode ma wannan ni'imar da ni yi muku da yi min da'a. Wa ahu bi ahadi, ku tuna ku cika alƙawalin da ni kun kai mini na cewa in kun zo duniya za ku aiki da duk abin da na ambata, za ku bauta ma Allah kuma za ku bi annabin ƙarshe allazi ahattum ilaykum, wanda na alƙawarta muku shiya, min al-imani bi Muhammad, kuka ce za ku imani da annabi Muhammad. To ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Awfu bi ahdikum, ni kuma in cika muku alƙawalin da ni muku, allazi ahattum ilaykum, wanda na alƙawarta muku, min as-sawabi alaihi bid-dukhul al-janna, cewa wanda ya bi wannan annabin zan yi mai sakayya kuma in shiga da shi aljanna. Ku cika naku, ni alƙawalin da ni muku ba sabawa, ni ku in cika shi. Amma wa iyaya farhabuni, Allah ce ni ɗin ga ku ji tsoro na. Wannan magana akwai jan hankali da tsoratarwa ga mai rabo, ba Allah ba ko sakin garin ku ce wallahi ka ji tsoron kamuna, in ka da hankali ka san akwai magana. Bale Ubangiji Allah ta'ala ya kiri bani Isra'ila ya ce ni ɗin ga ku ji tsoro na, khafuni fi tarkil wafa'i, ku ji tsoro na na barin cika min alƙawali bihi da ni duna gaini, ku bar tsoron wani na. Amma bani Isra'ila suke kangararrun halitta, rashin marasa rabo, marasa da'a ga Allah da annabawan Allah, butulun halitta, suka ƙi imani suka kangare. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ji gaba da gargaɗi da jan kunnen bani Isra'ila in akwai mai rabo cikin su. Allah ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar min alqur'ani, qur'ani. Wannan qur'ani musaddiqan lima ma'akum, yana gazganta abin da a gare ku na at-taura. Babu saɓani ga tsakanin qur'ani da at-taura. Dukkan darussan da qur'ani yake karantarwa at-taura tana karantar da suwa. Dukkan abin da qur'ani ya hana, at-taura ta hana su. Don haka littafai na daga Allah, ku yi imani in la tsare sharan shari'a da Allah ya wa wasu shari'o'i gyaran fuska daga cikin nan bani Isra'ila zuwa ga musulunci. Ku yi imani da wannan littafi wanda na sauka suwa gare ku, wanda yana daidai da abin da a gare ku min at-taurat bi muwafaqatihi lahu fi tauhid, dan Qur'ani ya yi daidai da at-taura ga tauhidi wan nabuwa da magana annabta. Wala takunu awwala kafir bihi, kar ku kuskura ku zamo ku ne farkon masu kafirce mu wannan littafin Allah. Amin aw amin ahli kitabi, kar ku zan ahli kitabin farko ku Yahudawan Madina ku butulce mu wannan Qur'ani. Li'anna khalfakum, domin da kun butulce ba ku imani ba, na bayan ku tabu allakum za su bi ku. Wa ismuhum, lehinku wanda ya biya alaikum hina akan ku, ku ne dalilin batar da shiya. Wala tashtaru, kada ku sayar da, tastabdilu, kada ku musanya ayati ayoyina allazi fi kitabikum, wanda a cikin littafanku, min na'ati Muhammad, Na sifar Annabi Muhammad da akwai a cikin littafin ku, kar ku canza ta, ku musanya ta, ku ɓoye, kar ku faɗi. Me ya hana ku? Samanan kalila, don abin duniya ɗan kaɗan, don abin da kaɗan manin ka samu na duniya shi ke sanya ka ƙi faɗin gaskiya ko kuma ƙayawa akan gaskiya. Wannan Allah ya ambaci abin duniya kaɗan domin duk duniya ga baki da ya kaɗanta ga abin da a wajen Allah. Idan ka haɗa abin da ke duniya, talakan aljanna shine adda duniya su 10. To in ana misali ko ga wanga, ina ta abin duniya ɗan kaɗan. In ce da za a baka kwana 2 ka lashe ta, in mata ma kwana 2 ɗin, wani ma ka lashe baƙin ciki ɗaya zai mai baya. To kada ka sayar da alƙawalin Allah, bi ma'ana ka musanya ayoyin Allah dan biyan buƙatar duniya ko wace iri ta. Wannan ba wai sai kuɗi ba, ko dan wani abin da ka karɓa ka samu na alfarma ko daraja ko girma ko tsoron mai gida ko tsoron gida ka a kore ka ko a hashe ka daga aiki ko a kore ka daga aiki ko a ashe mukamin ka. Dukkan wannan wanda ya ƙi Allah akan wannan ya sai da ayoyin Allah akan su. Ba abin da ke hana ma barin dokar Allah don gudun wai dan adam ko wani dan adam kai ji daɗi. A'a, Allah kan ba a bari ne don kowa ya ji daɗi, kowa ana bari don a gara ma Allah rai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Iwadan yasiran min duniya, dan ɗan warwaran da za a ba ku ɗan ƙanƙane na duniya. La taktumuha, kar ku ɓoye wannan gaskiya, khawfan fawata ma ta'khuzunahu, dan tsoron gudun abin da kuke samu ya kuce muku, min safalatukum, ga wawayenku. Wa iyaya, Allah ya sake maimaita wannan magana ce, ni dan ga fakta kudi, ku ji tsoro na, khafuni fi zalika duna gari, ku ji tsoro na akan wannan, kar ku ji tsoron wani na. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ya ce:
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara jan kunnen Bani Isra'ila kada su cuɗanya gaskiya da ƙarya. Wannan darussa Allah na ambata mana magana akan ayoyin Bani Isra'ila, ba don mu ji aibin Bani Isra'ila ba ne, don ma mu ma mu san aibin mu. Duk abin da Bani Isra'ila aka ce kasu yi suka yi, wanda ya zo mana a cikin Qur'ani, to alama ta gare mu mu ma kamar irin aiki nasu. Ba wai kawai Bani Isra'ila ba sun yi kaza, Bani Isra'ila sun yi kaza. Duk musulmin da ka haɗa gaskiya da ƙarya don biyan buƙatar duniya ya yi koyi da Bani Isra'ila. Duk mutumin da ka koyan gaskiya saboda buƙatar duniya, wannan yana koyi da Bani Isra'ila na. Allah shi kare mu. Allah ya ce: wala talbisul haqqa, kar ku cuɗanya gaskiya, ta khalatuna, ku ɓoye ku cuɗanya haƙa gaskiya, allazi nazaltu alaikum, wanda na saka muku ita, bil baɗil, da barna, allati taftaruna, urku kirkira. Mai da aka iske su littafai, wani ya rubuta tatsuniyoyi da shirme na biyan buƙata, amma ya ɗauko ayoyin Ƙur'ani yana kare wannan ƙarya tasa da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah. Ko a wa'azin wani zai zo ta sharholiya, yana gatana, yana ƙaryoyi ga manzon Allah da addinin Allah, amma in an ƙare duka sai a sa ayar Allah ta zamo tangali ga abin da aka buƙata na manufa. Wannan cuɗanya gaskiya da ƙarya ne. Ba a sa ƙur'anin Allah don biyan buƙata, ba a sa ƙur'anin Allah don kariyar wani. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wala taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya na atu Muhammad, sifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin littafin ku, wa antum ta'lamuna, alhali kun san wannan sifa, annahu haqqun, annabi gaskiya na, sifar da ke cikin Qur'anin littafin ku gaskiya ce. Kar ku kuskura ku yi wannan. Sai Allah ya ce:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Madadin barna da saban Allah da haɗa da ayoyin Allah, sai Allah ce ga mafita ga dukkan wanda ka san shiga lahiya. Bayan ka bar barna, to kuma bauta Allah. Ba ka tsaya ɗaya ba ka barna ba, amma kuma ka bauta Allah. Ka san akwai na Allah, shi na Allah na ba a ganin shari, amma kuma ba a ganin wurin aikin addinin Allah, to ba ai komi ba. Musulmi kan bayan baya sharri, to kuma ya zama mai aikata alkhairi, mai bauta Allah. Allah ta'ala ka samu dace. Allah ce: wa aqimus salata, bayan Allah ku tsayar da sallah.
Kamar yadda Allah ya ce a yi ta, yadda annabi ya karantar. Ba ku yi sallah ba, ku tsayar da sallah, in ji Allah. Bi ma'ana ku yi ta da iliminta, da sanin abin da take buƙatuwa a kai na gyaranta, da abin da ke ɓata ta, da sanin rukunanta da sharuɗanta da farillanta da sunnoninta da mustahabbanta, da menene alƙawalinta da ba'adiyarta, menene ka ɓata ta ko menene ka kyautata ta. Wannan wajibi na ga musulmi ya san kowane musulmi, ba wanda an ka ɗauke ma, babu malam, babu liman, babu mamu, kowa wajibi na, don sallah tana akan kowa kuma tana shahuwar kowa. Akwai nan da za ka yanta babu liman, to yan ta rikice sai ka ce sai ka kira liman. Don haka ba liman ɗaya adadi ya san sallah ba, kowa akwai sallah da za ka yi ba tare da kowa ba. Allah ta'ala ya samu gani. Wato zakata, ku ba da zakar dukiyar ku da Allah ya bayar ku, ku cire wannan dukiyar ku ba suwa ga bayan Allah da Allah ya ce a bayar. Yin haka shine bautar Allah. Bayan Allah masallatai yana cika da mutane ɗingim hadaran juma'a, sai ka mamaki ɗan musulmi in ka tai kowane masallaci, motoci ga sunan Allah ale, amma ba ka gane akwai dukiya in ana magana zakka. Mafi yawa aya da ka zowa ta Ƙur'ani tare da zakka ta ka tahowa. Yadda Allah ya ce ai sallah, haka Allah ya ce ai zakka, babu bambanci tsakaninsu. Abdullahi dan Abbas ya ce ayoyi guda uku suka sauka tare suka da uku, idan baka yi imani da ɗaya ba to guda ba ta da imani, ba ta da amfani. Dole sai ka haɗa su gaba ɗaya ka aiki da suwa. Allah ya ce ka yi mai da'a, kuma ce mi ka wa annabi sa da'a. Idan ka bi Allah baka bi annabi ba, ibada ka ba ta yi ba. Haka Allah ya ce ka tsaye da sallah, sai ce mi ka ba da zakka. Idan ka ba da zakka baka tsaye sallah ba ta yi ba. Allah ya ce ka bauta masa, ya ce uwayenka kai min ka kyauta musu. In kana bauta Allah ba ka tawa uwaye, har yau ibada ka ba ta yi ba, sai ka haɗa su duka guda gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu gani. Warka umma arraki'in, ku je ku yi ruku'i tare masu ruku'i, bi ma'ana ku sallah cikin jam'i. Kada kai sallah gida, sallah gida ta mata ce. In dai makaho na zuwa inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, galiban da makaho nake, ba ni gani, ban na jagora, ga uzura na, ga uzura na, ina son annabi ka sauwaƙa min in sallah gida. Annabi ce ka kama sallah gida. Bayan ya juya, annabi ce a kirayo shi. Ya dawo ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Ya ce babu uzuri gare ka, sai ka zo masallaci. Wai yanzu kai ale ale idanu kowa, in yanzu an ka ce akwai samu Lagos, ba mai ka zuwa. In Port ka ji an ce akwai samu, da gudu da kana. In Enugu za kana iya samako tun da asuba, inda da ka kana da tahiya inda akwai haraka, kana iya zuwa tun da karhe 6 ba kwana can haka zuwa kai ma asuba ta take ma haka buƙata. Amma wai ga aikin Allah, har dai sallar Allah da hake wawa, wai sauna, wai kai wallahi abubuwa sun yawa. Kalli mutane suka mai da bakin hirarsu, kowa bakin latsa ta yi kai wani ba masalla da Allah. Idan ana haka nan da Allah bai cewa mutum mi masallatai, da sai ya bar kowa da sallatai, babu wanda sai na kai sallah barka a huɗu ne musulmi na kowa sani. Amma hikimomi da albarkar da ke taruwa a cikin haɗuwar jam'i, Allah ya ce a haɗu guda ai sallah. Amma sallah bakin titi da bakin kasuwa da bakin ina, wannan wasa da kaka yi. Sallah kan sallah masallaci aka yi inda musulmi yake namiji. Allah ta'ala ya ba mu iko. Wa'anda adda wannan kasala da kuma shashanci, Allah ya raba su da shiya. Babu komawa baya ga musulmi ya doki addini ne baya da tasiri gare sa. Duniya ta ɗaya da tasiri, duk juriya, duk hankuri, duk mozantaka kana iya ta a wani mai duniya, amma ga aikin Allah kai ragon haka, ragon ɗa haki. Kuma yau in ka kalla ga baki ɗayan bayan wannan sallah da muke yi, wani wallahi awon yini bai da abin da yawa Allah 24 hours duka ibada da kawa Allah ta kan kana kawa hidima. Wani sallah ta inda ba da diman yi bai minti 5 yana sallah. To in ya ma yi minti 5, biyar so biyar nawa kenan? 25. Ko rabin awa baka ba Allah ba duk tsawon yinin ga. Kuma da an gama sallah wani kamar ana cizo ne wajen da gudu ya hita zahi, wai masa shi da zahi, amma ina buɗe duniya babu zahi.
Duk wani aiki da ka gane cewa musulmi bai ɗauki addinin sa daraja ba, ka ga abun nan dai muna Allah ya sauka. Allah ka shirya da mu. Wagga sallah ta rage mana karatun Qur'ani, ba ka da sanda kaka ba da awa guda ko rabin awa kada karatun Qur'ani. Salati da tasbihi ba ka da awa guda da kai kana yi. Ba ka da wani aikin da kaka wa Allah kaka tabbacin cewa Allah yana tsammanin shi muka baka rahama tai. Amma awa ga 24 kayi minti 25 kanawa Allah bauta, awa 23 da minti 45 sun karewa kanka hidima, daga kwana sai baɗaɗa. Wannan ya kamata kai kanka ko kai an ka ce kai hisabi da minti 25 da kawa Allah ibada da minti awa kaza, don Allah ai kai hisabi wuta ko aljanna, kai hisabi in an adil kake, ai ba ka za ka kwanta inda kake, ka san ba aljanna ba kan. To wa ya tabbata ko 25 da kai na sallah ka yi ta ƙwarai da Allah ka so, ko ma sun ka yi ta ƙwarai din, balle ko da ka yi ta ƙwarai din Allah ya karɓa, a cire kurakurai da ƙayoyi a ciki. Wani ba da sallah 100%, wani na ka yanta 100%, ya tabbata ya yi sallah 100%, babu abin da ya rage cikin Allah ba, duk abin da Allah ka so ya yi ta akwai shi. Duk yaya yana aka to kuma yaya yana kuma ya tsaya ba ka da kula da shi, kuma ka tsaya bakin titi kana hamma ka kasan babu ɗan kasala kamar sallah shi kadai. Allah ka sauka mana. Sallu ma al musallina, ku yi sallah tare da sallah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, annabi Muhammad sahabbansa. Wa nazala fi ulama'ihim, wannan aya ta sauka ga malamansu. Wa kanu yaquluna li aqrabaihim, sun zan suna faɗa mana kusan su almuslimi musulmai, isbatu ala dini Muhammad, ku tabbata ga addinin Muhammad, fa innahu haqqu, addinin gaskiya ne, ku riƙe su gaskiya ta wallahi. Ka san da haka suka ce mana, na yi zama inda wani da cijo ya ce wani ce wala izala nan wa ta gare ta, wallahi kuwa da gaskiya mun sani. Ya ce wala ya ta gare ta, saboda in kai sai ka rabu da mutane, sai ka faɗa da mutane. Ya ce kuskuren ku gudana da kun ka taho sai kun ka raba masallatai da muwa, dole ku yi hankuri ku ta faɗa da muwa, duk gajiya zami wala mu don biku, saboda ba mu da gaskiya, mun san ba mu da gaskiya. Amma abin da ya cece mu gare ku komawa daban kun kai naku masallatai, sai mun ka samu sa'a ku mu adda mutane sai mu cika abisu ba. Amma inda kun tsaya masallaci guda muna gumurzu sai kun yi wa'azi ba a iyar kuke, wallahi ba mu da gaskiya, don da an take mu wallahi ba mu da hujja. Gaskiya mai faɗi. Allah ya wa mallan arhama, Allah ka sauƙa mana. Sai suna ce musu ku tsaya ga addinin Annabi Muhammad, gaskiya ne. To sai Allah yake ce musu:
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟
Allah tabaraka wa ta'ala yana zargi ga mutanen da suka sani amma su da mutane gaskiya amma su aiki da gaskiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin abubuwan da suke aikatawa wanda Allah ya yabe su shine suna umarni da alheri da hani daga munkarin abu. Allah ya zargi Bani Isra'ila, ya musu kace mai muni. Dalilin da ya zarge su da shi ya shine ba su umarni da alheri, kai ma aikata mugun abin suka yi da kansu. Da haka aikata alheri da umarni da alheri shine sifa ta mai imani musulmi na gari. Duk lokacin da musulmi ya san yana faɗa ma gaskiya amma bai aiki da gaskiya, to akwai haɗari ga rayuwarsa duniya da kuma lahirarsa. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce: a ta'amuruna nasa bil birri, e ku malamai kuna gaya mutane da aiki na su umarce su daga aiki nagarta, kyakkyawan aiki, ku ce su tsaya bi imani Muhammadin, su yi imani da Annabi Muhammad, amma ku kun ƙi. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi abin da ce albirru husnul khulqi, abin da ce ma birru kyakkyawan halaye. Shi ko kyakkyawan halaye shine ka fita da mutum nagari, nagartaccen musulmi na ƙwarai. Duk musulmin da baya da kyakkyawan halaye, To yana aiki na da rabin musuluncinsa. Allah ka sauwaƙa mana. Shi na daga cikin abin da kullum muka ya kamata da tsari da shari'a da mu'amala da kowane irin huska, ba inda musulunci bai tsara ba musulmi da zahi ba. Gaskiya, amana, kowane musulunci ya umarna, ya yi ce mai muni ga wanda bai da gaskiya, bai da amana, bai ga yaudara, ga wane. Amma in ka zo a wajenmu, Allah ka sauwaƙa mana, da ka ga masallaci kan ka gane masallacin musulmi ne, amma a wajen akhlaq ba musulunci. Allah ya ji kan da Yusuf Qardawi ya rubuta a cikin littafin sai ke cewa wani bawan Allah mutumin ƙasar Amerika ya fahimci musulunci ta hanyar littattafan da ya karatu namu na musulunci da turanci da aka aika musu, sai yana yawan karatunsu, sai ga tsare-tsare na kowane irin ɓangare na rayuwa da akwai a cikin musulunci. Wannan yasa ya ce kai, wannan addini ya wuce tsarin ɗan adam. Ɗan adam bai isa ya tsara ma kowane ɓangare ya tsara mai ba. Akwai ibada, akwai mu'amala, akwai kasuwanci, akwai komai ya tsara, ba abin da bai magana kai ba. Don haka wannan addini sai ƙawata da shiya, sai imani ya musulunta. Bayan ya musulunta a tsawon lokaci, sai Allah ya ba shi duki dama, sai je aikin haji. Da ya je haji, sai ya da musulmin duniya, sai ya ga rigima, ya ga rashin gaskiya, ya ga cuwa-cuwa, ya ga bunkula bunkula. Sai ce kalmar da ya ce, "Alhamdulillahi arrafa da islam qabla an arfa musulmi." Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanar da musulunci kafin in san musulmi. Don da musulmi ya fara sani ba ya musulunta, amma da ya fara sanin musulunci fa sai musulunta. Kaga yanzu ya gane wannan halaye ba musulunci na ba, mu ne adda abin na ciya ma ya arziki da ya zo Najeriya. In ya zo Najeriya, ai wallahi sai kai ne ya buga ma. Wa'anda suka je Turai za su gaya ma ga aikin gaskiya, ga amana, ga mi ga mi, duk abin da aka faɗa ma za a cika ma shi. Duk da giya zai gaya ma cewa giya ne, nama inda a gaya ma a ce ma ba na halal ba ne, halal a gaya ma halal ne. Amma nan sai ka ga musulmi an samu yayanka kare ya ba mutane suna ci, ga motsa yayanka yana ci, wai yau shi ya samu kuɗi. Ina kuɗin za su tsayawa da na amana, na cuta da yaudara? Idan ka je shagon Jacob ya sai suwa ma abu ₦50, ka zo shagon musulmi cewa ₦70. Wannan irin musulmi ne wanga Jacob shi ka sauƙi. Ba kowa adda ƙarfin imanin cewa ba wannan ₦20 ɗin ba zai sauka da ita don Allah ya tallafa wa musulmi dan uwa ne. Ba kowa da wani fahimta ba, amma saboda kai dai halayenka daban da musuluncinka. Kalli yadda musulminmu ka sayan kayayyaki, azumi na yi kusa sai su kai su ɓoye, wai sai azumin ya zo ana san da aka hidan nan buƙata, sai ya kama hisuwa kaɗan kaɗan da tsada, wai zai yi kuɗi, wai an cimma kakar kasuwanci, kakar rashin dai albarka. Shi sa kullum gobara ba ta ƙariya gare su. Ku yi tsoron Allah. Ma'aikatanmu ba a gane musulmi da na kafirai, 'yan kasuwanmu ba a gane musulmi da na kafirai, ga mu nan dai. Allah ta'ala ya samu gane. To abin da aka ce mawa birruk shine kyakkyawan halaye. Allah ya ce to kuna tunatar da mutane kuma ce su da kyakkyawan halaye, wa tansawna anfusakum, amma ku kuna mantar da kawunan ku, bi ma'ana tarkuna ha fala ta'muruna ha bihi, ba ku muta kawunan ku da wannan aikata aiki na ƙwarai. Wa antum tataluna alkitaba, alhali ku ne makarantar littafin. Yaushe ne malami ka gaya ma wa'azi, shi ma gaya ma ayoyin Qur'ani, ba a zina, sai a gane shi gidan zina? Ai kaga akwai muni. Ba a shan giya a gane da giya, ba a sata a gane da sata, ba a kaza a gane da kaza ba. Shi da daga cikin abin da ayyahu ya ka fuskantar mu barazana mai ƙarfi. Malamanmu na jiya malaman ne na tsakani da Allah, suna karatu na don su san addini su bukuta mu Allah da shiya, ba don baɗa kuɗi ba. Amma mu malamanmu a yau galibin mu kowane mu yana son shi a san shi na yana gidan alhaji wane, gidan ɗan siyasa wane, gidan ɗan siyasa wane, don a san shi.
In ma canjin fati an ka samu, sai ka gane shi yana durƙushe, wallahi tallahi a sabbe ne ka san kadarori ni wallahi ba na ibarin ku ba ya barin ku bai barin abin ku dai. Faɗi gaskiya. Ka iske malami yana da fati, kuma mambari ne yake da fati, ya ci amana don babu fatin annabi cikinsu, babu na manzon Allah. Kuma da annabi na nan kai baka sa huɗu ba wa an mai hudubar annabi ya za ka zo wasu mambarin huɗu ba ka tallata mutane fatan ka? Duk wurin na yan fati ne, yan fati ɗaya ne fati ya kawo musu. Ai ko ɗan siyasa ta taruwa aka yi nasu su kaɗai na yan siyasa kan bai shi ko ba kai ba. To in za ka jima'a ta yan ta fati ka ce to yau jima'a ta yan fatin kuna kaza, shikenan ɗan fati ya tsaya. Amma mutum ya zo sallah kana mai talla fati, wannan ce amana ilimi ne. Allah ta'ala ya sa mu gani. Kai haƙuri don ba daɗi aka magana ba. Ɗan siyasa je ka an so ga kila. Allah ya sauka mana. Don shi abin da ya kaso a tallata bai fati ne, ko ba sabon Allah ko ka harci za ka tallata shi dai babu ruwa ne wallahi. Allah ka shirya da muwa. Wa antum taluna alkitaba, kuna katu littafin Allah, at-taurat at-taura, wa fiha wa'idun, a cikin ta akwai kyace ala mukhalifatil qawl al-amal, ga sabanin magana ya saba mu aiki. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba mu hadisi yake cewa yu'ta bi rajulin yawm al-qiyamah fa yulqa fil nar. Za a zo da wani mutum malami, shehin malami, shak ko liman na ko ustazu na ko shak na ko shashashikana, ya zo da ƙatar rawani ne a jefa shi tsakiyar jahannama. Fatan tsaliku a katabul baɗa ne ciki ne hashi haji ne na malolo ne a cikin wuta. Fa yaduru biha kama yadullu himaru firaha, ya dora mulki dodoniya yadda jaki ka kwanci na mulki dodoniya a tulkansa. Fa yajma'u alai ahlun nari, taron yan wuta su dora mantawa ma da azabarsu, su ga ta mallanta ta su mula'i su sha kai ustazu fana mallan na alam takum ta'muru bil ma'ruf, ashe ba kai ne ka horo da alheri ba? Wa tanha anil munkar, kana hannu ga munkarin abu. Yace kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi, na zama ina horo da alheri amma ban zo mu alherin. Wa naha anil munkari wa atihi, in hane ku da sabon Allah yanzu mu sabon Allah, shi ya kame wannan bala'i. Kaga wallahi mallan ka shirya ko wuta ta ku ta musamman ta wallahi ba jino ta ba sinyo ta ta kota saboda rangancin ga Allah. Malaman mu jiya risala mutum gare ita ɗaya ya sani, amma kai ka san da ka yarda da malami na duk magana ba za ta tawa kansa, duk ƙarya ba ta tawa kansa, duk rashin gaskiya ba ka ganin sa. Amma yanzu ka ga mutum da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da waye ne ne, amma in an tashi ciwa ciwo rashin gaskiya da an ce ma kuɗin ka su kai gare ka ci a to kuma mu Allah wallah. Ka san malam tunda mallam ya riƙa ka har ka shi to na malam da kaga kuɗi wai jiki kamar na saura. Abba mallam ai mallan taka ta kare. Ku yi haƙuri dai tunda dai Allah ka muku yan baya, Allah ka shirya mana da suwa. Afala ta'qilun, ya mallan ashe baka da hankali kai, ga ilimi ka sani kuma kai aka ta abin da ilimin ka bai ce kai ba. Su fi ilikum cidda munin aikin ka, fatarji'una ku dawo zuwa ga munin aikin nan. Fa jumlatun nisyani mahall ishamil inkar, jumla ta tambaya alhalin ku ai kun manta littafin gane kuna manta son suwa. Allah ya nemi su tambaya na ta inkari, Allah ka tsare mu. Allah ya ce
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mafita ga dukkan lamarinka in suka rikice maka, koma ma Allah, ka nemi taimakonsa, ka bi hanyoyinsa, ka ɗauka makanka juriya da riƙo da gaskiya tsakanin da Allah. Ita wannan rayuwar la'amaratun bisu'i illa man rahima rabbi, in ji Allah. Don haka tana da faɗa sai ka faɗa da ita. Gyaran kai wuya gare ka saba da ƙarya, to ana buƙatar ka yi ƙoƙari ka canza daga ƙarya ka zama mai gaskiya. Ka saba da yaudara, hori ranka ka zama da ka raba da yaudara, ka zama mara yaudara. Ka saba da duk abin da ba na ƙwarai ba, ka wa kanka tarbiyya, ka dawo ka gama da addu'a, ka koma ma Allah da bautarsa. Wasta'inu bi sabr, idlibul ma'unatu ala umurikum, Ku nemi taimakon Allah ga dukkan lamarinku, bi sabri, da yin hankuri. Lallai riko da gaskiya da riko da wannan addini abu na gagarau, sai ai hankuri, saboda bautar Allah ba dat gare ba, ba a saba na kwana biyu ba. In ka yi sallar shekara 2 shigin ta isa, saura an ɗauke ma duk abin da ka aikata za a ta aljanna. A'a, shi musulunci wala tamutunna illa wa antum muslimun, ba a bari musulunci sai an musulunta. Ba wace ka cewa ba harkon ba ƙarshe. Duk yanda ka yi bautar Allah, in ka mutu ba bautar Allah, aikin manzon an kai. Da sahabi ya tafi manzon Allah a gaya mai abin da bai kuma tambaya kowa daga manzon Allah, me ya ce mai? Qul amantu billahi thumma taqim. Ka yi imani, ka tabbata ga wannan imani, ka daidaitu. Duk abin da imani ya hana ka, ka hannu. Duk abin da ya dora ka dora kai ne. Ku yi haƙuri, lalle bautar Allah sai da haƙuri, riko da wannan addini sai da haƙuri. Bi sabri habsul nafs lin nafsi ala ma takrahu, ku ba kan ku kangaran ku ga abin da ba ta so, ku ci da sai ta yi shi. Abin da ka so ta na hutu da badala da sabon Allah, ku hana rayuka ku ta yi shi. Wa sala, kuma ku roƙi taimakon Allah ga sallah. A farda habin zikiri, aka keɓance an sallah ga ambato ta, tana daga cikin ibadar Allah, ta'aziman li sha'aniha, don girman lamarinta. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi a zaka cewa kana sallar manzon Allah ya kasance idan hazabahu al-amru, in al'amari da manzon Allah ba da salati, duk ga haka ta da sallah. Yana jin abu ya damai sai kuma ga sallah. Sallar gada ka ɗebe damuwa, sallar gada ka sa nishaɗi, to shi nan damuwan take. Da ya shigo ji kai an matso kai ba ma isa sai an gama, sai ya ji an yi ruku'i kabbara ƙarshe, ana batun ai ruku'i sai shigo da gudu falan falan. Wai shi bai son ai sai tsaya masallaci jiran liman, bai son ko raka a farko a yi shi tare da liman, son ɗaya ka iska da kuɗin farko, wai shi sallah ta kusan ƙarewa don ba ka daɗe ƙwarai masallaci. Kai wanga duk ɗan dubara na wai ka ji bayan da yadda mutane suka wa juma'a riƙonsa kai ne kasi. Juma'a ma bai zuwa sai ya san ya dauranta sanda liman ya gama huɗu ba, shi na isa ata da sallah. Duk balala da akwai cikin zuwa juma'a da wuri shi bai da shiya. Allah ka tsare mu. Alkhidab lil yahudi, ana magana da yahudawa, lima aqabahum alal imanin sharrihi wa hubbur riyasa, domin abin da ya sanya su shine kin imani manzon Allah, kuma abin da ya kawo musu wannan shine son shugabanci. Dan me Allah ka zaɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba su? Ga su Yahudawa, su gidansu an haga annabta, su suka daɗe suna bauta Allah. Dan me aka bauta aka ce wannan ba suna ba? Wa umiru, aka umarce su bai saboda su yi haƙuri, haka Allah ya kumta. Wa huwa saunin, shine kamewa, li'annahu yakasuru shahawa, domin azumi yana kada shawa. Aw bi sabri lagawi, ko kuma da haƙuri na lugga, allazi huwa habsun nafsi, wanda shine kanya rayuwa ala makarihi, ga abin da ta so, hatta tanja, hatta samu tsira fil maqsud, ga abin da ke nema. Wa salatu li'annaha turisul khushu'u, aka ce ku dawo akan sallah dan tana gane tsoron Allah. Watan hal kibri tana watan fil kibri, tana kore girman kai. Wa innaha, ita sallah, dare ta fa a bashe ta cikin lokacinta da yadda Allah ka santa daidai ko yaushe daidai, la kabiratun, abuna babba, thaqilatun, abuna mai nauyi. Sai dare kana jin daɗin kwana sai da hikira sallah, a ce asuba za a yi. Mai tsoron Allah, mai imani nagari, ya ɗibi ruwa, shi arwalla, ya tashi, shi raka'a ta alfajari, ya ratsa shiya ko cabo ko laka ko zahi ko sanyi, ya zo masallaci, ya jiri liman, ya dauna a yi yau ai haka nan, gobe ai haka nan, kullum haka nan akai sai mai tsoron Allah. Wanda bai tsoron Allah ko ka ta sai ce da Allah gobe a tashe ni, da ka ta sai ce da Allah kai da Allah ce da Allah kwana nika ji, wai kwana ya kaji a bari ya iso kwana ne. Tsara wannan aiki ba da sallah ko yaushe illal khashi'in, sai ma tsoron Allah, as-sakinin fi da'a, masu natsuwa ga Allah da Allah ka samu cikin su. Allah ya ce:
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Da ke dawama da bautar Allah, Allah ya gaya mana su ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbahum, wa'inda suna da yaƙini za su gamu da Allah, sun tabbata ba shakka suka yi ba, lallai duk yadda ta ƙare za su haɗu da rabbihim, ubangijinsu, bil ba'th, da ta da suwa, wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun tabbata zuwa ga Allah za a komawa. Menene kwana nawa a ga duniyar ga? Duk abin da za ka yi da yawa, kai in kana da hankali ka tabbata wallahi baka zama ciki. Da yawa kai kaga da kanka ka ga alama canji, da ba haka yake ba. In ma yaro ka ganin kurciya balaga na ɗaukar ka, liba shekarun da suka wuce baka da gashi ko guda ga jikinka, yanzu ga kanan dusu dusu wanda gashi har hito ma. Nan gaba haka za ka yi da kaga babanka da hurhura, kai ma haka za ta shigo maka, ko shi ba shi daga maka ne ita ba. Sannan ma ina jin bai isa hurhura ba sai za ta fara hitowa. A shi hurhura ta haka ta fara hitowa har kai ga har ta game. Shi na ji yana gani, ba gudu ba tsira. Don shi aikin Allah gagar misali na ko kai da kuka da yi za a yi, ko ba hasawa ko ba kai canza ba masu ƙarya shi kawon baɗan dalin yana caccanzawa wai ka a ɗauka ya tsufa da ji da gani sai husa ta takure. To ita kuwa a miƙe ta, ta murɗe ta game wuri guda kamar an ƙona labari, kana ji kana gado daga saki. Allah ta Allah ya sa mu gane. Sun makarar nida, sannan Allah ya maimaita kira libani Isra'ila tazkiran, dan tunatar da su, lahum, ga su, bi ni'matil sabiqa, ga ni'imar Allah ta gabata, allati an'ama Allahu ala abaihim, wadda Allah ya ga iyayensu. Fa qala, Allah ya ce:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ta'ala yake kira ga bani Isra'ila, Allah ya yi muku ni'imomi ta tara masu yawa, ku tuna da wannan ni'ima. Ya bani Isra'ila, ya kuta don bani Isra'ila, idkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'ima ta wadda na ni'imta muku, bi shukr alaiha, ku yi godiya ta, bi da'ati, da min da'a, domin ba abin da ya dace ga bawa kullum ya tuna da Allah ya mai ni'ima to shi gode ma Allah, shi ji kunyar Allah. Allah ya yi ma ido, ka ji kunyar Allah haka ce da wannan ido ka saba masa. Allah ya ma ƙawahu, ka ji kunyar Allah da ƙawahunka, kar ka saba ma Allah. Allah ya ma baki, ka ji kunya da wannan bakin da Allah ya baka, kar ka saba masa. Allah ya ma kowace irin gaba, kada ka yi amfani da wannan gabar da Allah ya baka dan ka saba masa. Da ya so da baka da wannan gabar, dan ka ga wani bai da ita. Allah ka saba gani. Wa inni fadaltukum, kuma ni fita ku, ai aba'akum, uwayenku, ala alamin, ga talakan duniya zamanin su, alamin zamanihim, zamanin wannan lokaci da bani Isra'ila ba wata duniya, ba wani mutum da adoran duniya wanda ya kai su ilimi da ɗaukaka da girma a wajen Allah, don su adda annabawa, su adda mutane da yawa a cikin su. Ai faddalan bi an ba'atha minhum rusulan, na bibi da da na aiko manzanni a cikin su, kama qala fi suratul ma'ida: wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna san da annabi Musa yake ce ma jama'a sai ya bani, ya qaumi, ya ku yan uwana, idhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya gare ku, idh ja'ala fikum anbiya, ku tuna yadda Allah ya saka annabawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, kuma ya kawo mulki dan ga hannunku, da kuna bayu, wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, ya ba ku abin da bai ba kowa ba duniya cikin talakan da suka gabata. An ba ku ilimi, an ba ku kuɗi, an ba ku iko, an ba ku kowa. Duniya ta yi zaman bani Isra'ila gabas da yamma shi ka ikonta, da ku yana bawa. Don haka komi Allah ya masu, ku tuna da wannan ni'ima, gode ma Allah. Allah ya ce to abin da kuka sawaba, Allah ka ba mu lada akai, kurakure kuma Allah shi gafarta mana, bukatu mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗu mu da ganwa Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san damu kowa daga cikin mu, Allah ka yaye mana damuwar mu. Allah, wannan ƙasa muna cikin damuwa ta rashin tsaro, Allah shi kawo mana tsaro da kwanciyar hankali gidajenmu da hanyoyin mu. Allah, wannan ƙasa muna cikin damuwa ta kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana wannan kuncin rayuwa, ka mana gudunmuwa da agaji da gare ka. Allah ka yaye mana kuncin da muke ciki, Allah ka mana sauƙi da gare ka. Allah, waɗannan shugabanni in suna gyarawa, Allah ka ba su ikon gyarawa, in ba su gyarawa, Allah kai mana maganin su. Allah ka tsaya mana, ka isa mana. Allah ka kawo mana masu niyyar gyara wannan ƙasa da gaskiya. Allah ka raba mu da mayaudaran 'yan siyasa masu shafa mana mai gabaki. Allah ka raba mu da mayaudaran 'yan siyasa waɗanda ka ba mu kuɗi don su kashe mu. Allah ka raba mu da mayaudaran 'yan siyasa masu ba mu kuɗi don su ba mu da yunwa.
Allah ka raba da mu da 'yan siyasa waɗanda ka tara mu gidansu don su ɗora ganin mu suna kaɗa mana kuɗi muna yaso su. Allah ka raba da mu da 'yan siyasa wanda ka sa mu muna layi muna ji mu juna muna kakkara juna don ɗan abin da dama an sami isa mu. Allah ka ba mu 'yan siyasa masu gaskiya da aminci da amana, kana zaune gidanka a sallama a baka abin da ka isa ka. Mu wadata ƙasa ta zama cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah duk wani mai da ɗan siyasa Allah ka yaye mana suwa. Allah waɗanga mayo da rana Allah ka kawo mana 'yan siyasa na gari. Talakawa mu Allah ka sa mu san ciwon kanmu, mu bar zaɓe don kuɗi, mu yi zaɓe na tsakani da Allah wanda ka yi don Allah. In bai yi ba mu canza shi ko ta shekara. Allah ka sa mu gane. Akwai bawa Allah da ke neman addu'a da sauran bawan Allah daban-daban da ke neman addu'a ga 'yan musulmi. Allah ya biya masa buƙatarsa kuma ya yi masa dukkan damuwarsa da sauran bayan Allah baki ɗaya. Mai nauyin ɗaukar wannan karatu Ubangiji Allah saka mai da alheri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.